Mu gaskiya student mun riga mun fahimci ASUU na yin yajin aiki na saboda ƙashin kansu, ba suna yi saboda mu ba. Saboda buƙatunsu da kuma ya zan 'ya'yansu ba su makarantar da mu muka karatu. Dama abin ya dangana irin saboda talakawa suna kan amfani da makarantun nan gwamnati.
Ai ba sai mun faɗi baƙin cikin da muke ji ba, sannan kuma ba sai mun faɗi yadda abin yake ƙona mu ba. Abin da kawai zan ce shine mu ne matasa, sannan a cikin al'ummar Najeriya gabaki ɗaya mu ne waɗanda muka fi kowa yawa. Muna da kaso 60 a cikin 100 na al'ummar Najeriya. Tabbas matukar gwamnati bata yi muna abin da ya kamata ba, bata kare 'yancin mu ba, bata inganta tattalin ilimin mu ba, mu ma mun san yadda za mu yi ma gwamnati abin da ba za ta ji daɗi ba.
Ƙarin sati 4 na yajin aikin da malaman jami'a ke yi gaskiya bai dace ba. Ya kamata da su zauna a kai ƙarshen wanga lalura, saboda in za ka duba wanga ma kama an ci zarafin su ɗaliban, saboda duk ɗalibin da ya zauna gida har na tsawon wata 6 ko 5 ko 4 ko 3, to gaskiya fa ko ya koma makarantar nan wallahi ba da jin daɗin shi ba.
Da cewa su yi considering ɗin who are the people behind them, wani situation yare da ke bayan su za su shiga ciki na wanga lokacin da suke ɗauka ba sa karatun, kuma mahi yawancinsu ba wani ba su yi engaging kansu ga wasu ayyuka ba, they only depend on wannan karatun da suke yi. So ni ina kira gare su da cewa su yi considering abin da suke samu hannun gwamnati, ko yaya ne, su san yadda za su iya hankuri da shi, su yi managing ɗin shi a ci gaba, karatun na tafiya kuma suna pushing ɗin abin da demand ɗinsu zuwa ga gwamnati.
Gaskiya magana ASUU strike ɗin ga abu ne wanda ke sa yara su bar gida su yi ta zuwa inda bai kamata suna zuwa ba. Wasu daga cikinsu sun samu ainihin lokaci ma yawo up and down, babu aiki, babu komai.